Ba tsada gare ta. Ya ce kuma hajar Allah ɗin ita ce aljanna. Dole sai mutum ya tsaya ya fahimta kuma ya yi aiki yadda aka ce a yi kuma da niyya mai kyau. Za ka lura da wannan ba daidai ba. Ka taɓa ganin komin kuɗin mutum ya siyo mota ɗai ya ba mata ta kullum ce ga ta nan shiga? Ko ya siyo mota ɗaya ce mana ta bismillah shiga. Komin kuɗin mutum da mulkin shi sai an yi, sai an koya mata ne mota, sai an koya mata shi. Ya sani yadda bata koya ba ta shiga dame shi. Ta lalata a lalata ta. Ko ta salwantar da ran wani ita ma na ta yi salwanta. Kuma duk haka ake komin kuɗi da kashi kuɗin kuɗin suka yi kuma ya ce biza ka yi ba kuɗi ka kuma Allah ka yi. To ka sake shi yana sallah ba komai bai yawa. Yana ma Allah sallah bai yi komai ba. Shago da ka buɗe ai baka barin dan kana zama sai kuna zama tare. Yana ganin farashin abubuwa da yadda ake yi. Wasu abubuwa a sa musu farashin su. Ko ya rinka zuwa tare da yanne ne suna zaune yana ganin kaza da kaza, sannan a ware bari ne, sannan ana nan ana zaune yana saida. Ana gani ne yana amsa da nisa canji yana mai. In ya kara ce kai kawo nan, rage naira shi ta. In ya gwane to sannan tana bashi ne sannan a buɗe. A rene yayi yau mana da Allah in yaro ne ya kai shekara 13 ya mun shago ka zuba kayan miliyoyin kuɗi ka tura shi dai ka zo ka zama ka gani. Ka gani kafin sati ya dawo abin da za ko kuɗi babu. Bala jari haka nan aikin addini yake. Duk wanda ya tashi bai yi karatu ba, bai yi, bai saurare, bai tambaya, ka faɗa ma kowa na farko da jahili kake. Sannan aikin da duk kake addini jahilci ne kake. Ba mai amsa. Ka taɓa ganin mutum ya sai keken tela an so yadi da shadda yana ta kita kawai? Ba zai yi ba, sai ka koyi dinki. Mai gidanka ya tabbatar da ka a yi mafi da matar a yi buki, sannan a kai ma a kai ka. In ko shaguna ɗari ga ɗaya ba mai so keken tela da almakashi a baka ko babanka bai baka shan da shi, ya san ɓanna za ka yi. Kuma duk wanda ya kawo nashi za a yi ɓanna. Ba wai a biya ka kuɗin ɗinki ba sai ka biya shaddan mutane. To haka nan aikin addini ke duk wanda bai ba maganar lada ba ce bid'a ka yi zunubi na nan sai Allah ya tume ka ranar kiyama. Haka ya turo manzo ne ce a yi. Ba ruwan kowa. Yarinya sai ta koyi kitso. Kanun kannanta, kanun ɗiyarta ita ma sannan ta gwade, sannan makwabtar sun su kaza, sannan ana biyan kuɗin kitso. Ka taɓa ganin kaɗai mace sai tsinke da mashaci kawai a kawo samun burgar gida ce a shiga gidan da wata ta yi kitso. Ko an je bai yiwa kuma ba a biya. Sai da an ka koya. Har makarantar koyon kitso akwai, makarantar koyon ɗinki ba women center na nan. Daga wurare daban-daban mutum ka ɗaukar mata ta tun daga nan. Ya je ya kai ta har wurin shek abin nan na baka dubu college ko. Don me ta iya kitso, ta iya lalle, ta iya salati, ta iya ɗinki, ta iya kwalliya, ta iya kaza, ta iya girki, ta iya kaza. A lokacin da yake kai ta nan ko tana zirganiya ita ɗai da ɗan acaɓa. Makarantar mata wani na nan wasu. Ba ta san farillan wankan haila ba kuma ba ta yi. Kuma shi ma ba abin da. Kuma ce shirme. Allah ya tsare. To al'amuran yadda misalai ne na ba mu yadda waɗanda abubuwa a rayuwar duniya haka suke komai sai ka koya. Sannan ka iya, sannan in ka yi a rinka baka kuɗi ana biyan ka jinga. Har wani ya ji daɗi ya ƙara ma sama ga jingar da kuka yi. To haka nan aikin addini yake sai ka tafi ka koya sannan in ka yi Allah ya karɓa ya baka lada. Baka koya ba baka iya ba, baka iya ba duk kai dambala kai ba lada bai da ka san baka yi aiki ba kai barna sai ka biya kayan mutane. To haka nan in kai shi wannan ana bai ka bashi bid'a kai ba maganar a baka lada ba ne. Laifi na nan don bid'a haramun ce. Sai an jarabe ka ranar tashin kiyama. Ka lura da wannan kowa ya maka ne kiyamun laifi wanda ya ga dama wanda bai ga dama kai don dole ne sai ka mutu, dole ki mutu. Wajibi kuma an mutu tashi kai ba kamar kaza bace a gona. Sai an binciki kowa abin da ya tun yana da ɗan shekara 15 har zuwa sanda ya mutu. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya jamus an ya ga dama ya saka ya ga dama ya zo da kai. Shi ne abin. Allah ya tsare mu. To sai malam ya ce wa ya tamadmadu ba'dahu sai abin nan ya kurkure baki ba'dahu bayan